Wa'inda suka san ɗawainiya da wahalar da aka sha akan kafa Izala sun so Izala ta rushe. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu wata rana yake cewa an kusa rusa musulunci tubali bayan tubali. Sai wani mai tambaya ya ce mashi, yaushe haka za ta faru? Sai ce lokacin da waɗansu suka zo suka shigo addinin musulunci ba su san wahalar da aka sha aka kafa shi ba. To yanzu irin malam, irin Sheikh Habibu Yahaya Kaura, irin Alhaji Muhammadu Sani Daura, irin Sheikh Aliyu Abdullahi Telex, irin ka kai kana cikin farko-farkon 'yan agaji, Malam Abdulbasir, wa'inda suka san ɗawainiya da wahalar da aka sha akan kafa Izala sun so Izala ta rushe. Yanzu mu da muka yawon wa'azi a nan cikin garin Katsina, ba ni mantawa akwai inda muka je nan cikin garin Katsina muna wa'azi aka feso mana karara. Rafin Daɗi. Karara aka riƙa fesa mana. Dole muna ji muna gani da masu wa'azin da 'yan agajin kowa ya bar wa'azin. Muka bar gurin. Akwai inda muka je wa'azi aka sa barkono aka haɗa da wuta, garwashin wuta aka zuba barkono, aka yi ta atishawa da mai wa'azin da mai sauraren wa'azin duka dole muka tashi wa'azin. Akwai wata itaciya da ta bushe a unguwar Yari ban mantawa ta faɗi, sai aka ce ai 'yan Izala ne suka zo wa'azi suka sa mata sifika. Tun daga wannan ranar aka hana mu ɗora sifika akan itatuwa ko katangar gidajen mutane, sai dai ɗan agaji ya ɗora sifika a kan shi ya fiskantar da ita inda ake so ta fiskanta. Ana fara jifa za a jajjefa sifikun nan cikin mota mu bar gurin. An yi lokacin da a nan cikin garin Katsina babu dama ga Sheikh Yakub Musa Hassan, muna da motar ƙungiya a hannun shi take, babu dama a shigo da ita cikin ATC, ba a yadda ba, sai dai ya bai da ita daga can baya a yi fakin ɗin motar, sai in an tashi makaranta ya ɗauko mota ya fita da ita, amma a shigo da ita cikin harabar makaranta ba a yadda ba. To duk mu gama wa'innan wahalolin. Akwai Saminaka da muka je wa'azi aka danna wani bawan Allah, aka kafa mai kusa a idonsa har ya koma zuwa ga Allah da ido ɗaya ya koma. Akwai inda muka je wa'azi aka fara harbe-harbe, wasu ta wannan dalilin aka yi masu hannu ɗaya, wasu ƙafa ɗaya, wasu ma'ana aka kashe su. Dubi abin da ya faru a Dabai, dubi abin da ya faru a ainihin Ɗanja, dubi abin da ya faru a sauran gurare. Getso, dubi abin da ya faru a Getso. Akwai wani wa'azi, Allah ya ji kan Alhaji Ahmadi Kurfi, Allah ya gafarta mai. Alhaji Ahmadi Kurfi shi ya ɗauki mota da kanshi, ya je gidana ya ɗauko ni, ya ɗauko Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muka zo muka ku yi haƙuri, abin nan daman malam shine mai daɗewa kafin ya fito. Muka zo sai da muka jira malam ya fito wajen minti 30 ko 40, muka tafi. Muka tafi Kano, Alhaji Ahmadi Kurfi ya biya mana kuɗin jirgin sama dukanmu. Muka je Maiduguri, muka sauka a Maidirebi Hotel. Sai da muka sauka, mun buɗe rediyo bayan ƙarfe 6 kawai sai aka ce an ɗage wa'azi. Kuma ba jirgi abin nan Asabar, ba jirgi Juma'a, dole sai Lahadi, a Litinin. Haka muka yi wa'innan kwanakin, sannan muka sake shigo jirgi muka dawo. Duk a gama wa'innan ɗawainiyoyin da rikice-rikicen, sannan mu dawo muna cin mutuncin junanmu. Ni abin da ya fi tada mun da hankali, wallahi babban abin da ya fi damuna, ni ba ina nufin dole dole sai an dunkule an zama abu ɗaya kaɗai ba, a samu wani abu da ake kira taƙaruba wanda Sheikh Habibu Yahaya Kaura ya yi ta faɗi tun a baya, a matsau kusa da juna. Ai nan ga jamhuriyar Nijar suna da ƙungiyoyi na ahli sunna wajen ɓangare uku.
Idan aka zo za a yi wa'azi, in wannan ƙungiya in kitabuwar sunna ta kira, sai ta gayyato wa'incan, sai a zo a haɗu guri guda a yi wa'azi. Wa'innan malaman wancan ɓangaren a ebo su haɗu su yi wa'azi, wa'incan in an tashi kowa ya je ya riƙe shugabancinsa, ba faɗa, ba hayaniya, ba yi ma juna yarfa, ba cin mutuncin juna, ba wasu miyagun maganganu. Ko da wannan muka samu a tsakaninmu, mun yaƙi shaiɗan. Na? To, duk ire-iren wannan ya kamata a ce an nisance shi gaba ɗaya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala takunu kallazina tafarraqu wa talafu. Kar ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu daban-daban, wa talafu, suka yi ta saɓani a tsakaninsu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ko hujjoji da dalilai akan illar rabe-raben nan ya zo masu. Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'un suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. A zo a rarrabu ba gaira ba dalili. Wannan in ka tambaye shi waye babban malamin ka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma kowa ya sani duk yadda mutum yake tunani, in an zo ana magana zai ce Sheikh Ismaila Idris shi ya fara aikin nan a gaban Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ba inda muka saba, kuma bid'o'in da ake kira abu kaza bid'a ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza shirka ne, abu kaza haramun ne, ba wanda ya canza daga inda yake. Amma sai a bi juna, ana ma juna miyagun laƙubba, ana yarfe, ana cin mutuncin juna. Kuma da an yi haka, su kuma almajiran ɓangarori su riƙa ba juna goyon baya. Wannan yana kare malamin shi, wannan ma yana kare malamin shi. Amma da mun haɗu guri guda, ko da wannan taƙarub ɗin muka samu, to almajiran wa'incan ba za su zagi wa'innan ba, almajiran wa'innan ba za su zagi wa'innan ɓangaren ba. Allah ya ce masu irin wannan suna da azaba wadda take mai girma. A wata ayar bayan Allah ya ce mana mu ma Allah da'a, mu ma manzon Allah da'a, sai ya ce wala tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a, umarni. Bayan an yi umarni sai hani ya biyo baya, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. Kai ka ja, ni in ja, kai ka ja, ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu, sai aka kawo fa'u sababiyya. Ta dalilin munaza'an nan za fa ku watse. In kun watse, wata zahabari hukun, ƙarfinku zai tafi, da ƙarfin malamanku, da ƙarfin ƙwararrunku, da ƙarfin masu kuɗinku, da ƙarfin 'yan siyasarku, da ƙarfin janarorinku na sojoji. In kuka rarrabu duk ƙarfin fa zai tafi. To wani dunƙulallen magani za ku sha ku warke? Wasu biru, ku riƙa haƙuri da juna. Kai kai haƙuri da ni, ni in haƙuri da kai. Yanzu inda Sheikh Aliyu Abdullahi Telex zai bani gurin zama a gidan shi wata 3, in zauna tare da shi, sai ya ga inda ban cika ba. Ni ma in muka yi wata 3 nan muna zaune guri guda, sai na ga inda bai cika ba. To amma in mun zo mun haɗa kai guri guda mun zauna tare, inda ban cika ba shi sai ya toshe mun gurin, shi kuma inda bai cika ba sai in toshe mai gurin. To in muka tafi banga-banga muna haɗe, ba mai ganin inda aibinmu yake. To amma in muka rarraba fa, ko ina sai a riƙa ganin fashe.